Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da yake kawo muku labarurrukan rayuwar masoya. Masoyan ma ma'abota tsinkar fure. Kun san akwai masoya wanda kawai iya soyayya suke, ba sa tsinkar fure su ba masoya. Inda dai a yanzu a wannan zamanin in ka tsinki fure ka kai masoya maimakon 'yan canji, ba zan faɗi komai ba. Kamar yadda kuka sani a kodayaushe, kafin dai mu je ko'ina, muna karɓar saƙonninku na shawarwari da kuka bawa bayan Allah da suka turo mana da labarinsu, yanzu ma dai hakan za mu yi.
Saƙon farko cikin wannan labari ya fito ne daga Sa'adatu Muhammad, inda ta ce, "Cakwakiyar duniya, ikon Allah, abin mamaki a duniya baya ƙarewa. To, mafita ɗaya ita ce ta gaya wa 'yan uwanta, Allah ya kawo mafita. Gaskiya Abdul, ka tasa Mr. B a gaba fa. Antizi, muna godiya." Maraƙis ya rufa ita ce, "Salam, ikon Allah sai kallo. To ki ‘yar uwa, abin tambaya, a ina kika samu cutar ma? In ke kika shafa masa, ƙila ya rufa miki asiri ne. Sai ki yi haƙuri ki ta addu'a, Allah ya yafe miki laifinki. Idan kuwa ba haka ba, to ta wace hanyar kika ɗauko? Allah dai ya kyauta." Jamila Mas'ud ta ce, "To fa, gaskiya ‘yar uwa, ki yi wa kanki adalci, ki nemi miji mai irin wannan cutar. Ai so ana yin sadaukarwa." Fatima Sule ta ce, "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. Allah sarki, duniya kenan. Idan kana da rai zaka ga abubuwa na ban mamaki. Allah ya sa mu dace, ya kuma tsare mu da dukkan abin da zai cuce mu, ya kare dukkan musulmi. Shawara ta nan ita ce kawai ki ci gaba da addu'a, domin babu abin da ya gagari Allah. Insha Allah, Allah zai kawo miki mafita. Idan ma shine ya goga miki, Allah zai saka miki. Allah ya sa mu dace, amin." Jawahir ta ce, "Salam, fatan alkhairi a gare ku, Antizi da Abdullahi. Allah sarki ‘yar uwa. Shawarar da zan baki, ki nutsu ki binciki kanki, sannan ki sanarwa da ‘yan uwanki domin su taya ki gano matsalar. Kin san abin da babba ya hango, yaro baya iya hango shi." Sadiya AU ta ce, "Allah sarki, shawara ta shine ki binciki inda kika samu cutar." Zinat A Suleiman ta ce, "Ya Latif, Allah ya baki lafiya." Sa'iha Abubakar kuwa cewa ta yi, "Allah sarki, shawara ta ki dage da addu'a. Allah ya zaba miki mafi alkhairi ya baki lafiya. Amma mahaifinki ya kamata ki sanar da su don a samu mafita. Mijinki baya nan, ai ba kya yi ta zama da cuta ba. Allah ya ce tashi na taimake ka. Allah ya bada lafiya. Anti da Abdulkarim, ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da ku, amin." Aisha kuwa cewa ta yi, "Salam, ki dinga addu'a. Allah ya kawo miki mafita." Hayota Mustapha Musa Daura ta ce, "Assalamu alaikum. Wallahi na tausaya ma rayuwarki da ta ɗanki. Shawara ta ita ce idan har yana son ki kuma zai iya ci gaba da rayuwa da ke, ki amince ki koma ki rungumi ɗanki. Wannan ai rainin hankali ne ma. A ce ke kina da shi, shi baya da shi. Allah ya taimaki rayuwarki. Antina da Malam Audu, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi tare da aljanna mafificiya. Amin ya rabbi." Umma Atiku ta ce, "Kai, wannan abin mamaki ne fa, to ya aka yi kuma haka ta faru, shi ba shi da shi, ke kuma kina da shi, to gaskiya a dai ƙara bincikawa, amma dai Allah ya mana mafita, ya tsare mu da tsarewarsa, Allah kuma ya baki lafiya, Allah ya raya abin da kika haifa, ki ta addu'a kawai shine, Allah ya jibanci lamarinki, Allah ya sa mu ma mu gama da wannan duniya lafiya." Anti zai da mai son Abdul, fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani. Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani mu duka, ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasashenmu baki ɗaya. Da fatan alkhairi ga wannan tasha mai albarka. Amin summa amin. Jamsu Baby ta ce, "Assalam, barkanku da warhaka. Anti zai, fatan alkhairi zuwa gare ki. Shawara ta ita ce ki yi haƙuri, ki kuma kai kukanki gurin Ubangiji mai kowa mai komai. Shi ne zai miki maganin abin. Allah ya yi miki jagora." Jifa Abdallah ya ce, "Cakwakiya kenan. To ni da shawara ta anan ita ce kawai ki neme shi ki ji menene dalilin da yasa ya nisa da ke ba tare da ya gaya miki matsayinki ba." Za mu karkare da saƙon Sumayya Mustapha inda ta ce, "Allah sarki, Antizi, Allah ya bada lada." Masu turo da saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda ba mu karanta saƙonnin nasu ba, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, welcome back. A yau ma muna ɗauke da labarin wata baiwar Allah, wacce ita ma ta turo tana buƙatar Shawarwari, ko in ce shawarwarinku wanda za ta samu mafita a dangane da labarin da take ciki, ko in ce ƙuncin rayuwar da take ciki ta soyayya. Kuma kada ku manta, kuma kuna da damar da za ku aiko da naku labarin a koda yaushe a kan wannan namba dai ta 09028244111, da Turanci 090 28 24 4111. Kafin mu yi lintsima cikin shirin, bari mu je mu shakata da zazzaƙar waƙar soyayya. Eh mana, don ita ce yanzu take tashi a wannan zamanin.
Nazari nake, zuci ta riƙe, yaushe zan dake na rayuwa ta ban tuna ki ba, dole sai da ke, gunki zan fake. Wuya za a yi na isar da ƙauna gun farin duba? Gashi bibiya ce kanta na makance, yaushe za ta gane yarena na isar da ƙauna?
To barkanmu da dawowa, sai in ce kawai kayi tsaye, eh mana kai tsaye ba a wannan lokaci. Bari mu karanto muku labarinmu na yau. Kana daga bisani muna dawowa sai mu karkare shirinmu na yau. Assalamu alaikum. Labari na shi ne, tun da na taso ina secondary school, ba ni da wani buri sama da na ga na yi aure. Lokacin da na kammala secondary school ɗina, Allah sai ya fito min da miji. Na zauna da iyayena na gaya musu damuwata. Ko da aka kira saurayin, aka bincika yana da sana'arsa, domin tela ne. Muka yi yarjejeniya, ina son shi kuma zan aure shi a haka. To yayan babana shi ne uban aurena, su kuma a yanda suke ganin ilimina bai taka kara ya karya ba, balantana a ce za a je gidan miji har a samu ci gaba da shi. Shi kuma saurayin bai da wani ƙarfi, ni kuma na nace ina son sa. Allah dai ya yi ba mijina ba ne. A nan dai muka ringa faɗi tashi kan cewa shi nake so na aura. Amma iyayena suka ƙi amincewa da hakan, tunda sun nuna suna son na yi karatu ko bayan aurena ne. Hakan ya sa na ce da shi ya amince idan mun yi aure, sai ya ƙi amincewa da hakan, tunda ba wanda ya isa ya yi mini dole, domin ina ƙarƙashin ikonsa a lokacin. Ƙaddara ta rigayi fata, shi ba mijina ba ne, kuma dole sai na ɗauki jarabawar rayuwa. A haka rayuwata ta ci gaba da tafiya da daɗi ba daɗi, har na kammala College of Education. Ban da wani saurayi a wannan lokacin, saboda ina jimamin tsohon saurayina. A nan ne muka haɗu da wani yaudara iya yaudara da son zuciya na ‘ya mace, haka na bashi kaina har Allah ya kawo rabon ciki a tsakaninmu. Ni kuma a yanda rayuwata take lokacin ban san ma me ke min ciwo ba, kuma ko da na sani ba zan iya zunubi biyu ba, ga na ciki ga kuma na kisan rai. Haka na ɗau wannan nauyin ba tare da na gaya wa iyayena ba, har sai da cikin ya kai girman da za a iya ganewa, wanda a lokacin iyayena ba su da yanda za su yi. Da haka suka bari har na haifi bebina. Tun daga lokacin na shiga ƙuncin rayuwa, kuma na ci gaba da karatuna na digiri. Amma cikin ikon Allah, bayan na haihu, yarona na yaye shi na maida wa ubansa. Tun daga lokacin in ɗa namiji ya zo gurina neman aurena, in dai na faɗa masa dukkanin abin da ya faru da ni a baya, maza guduwa suke yi. Na mutum zai zo kamar gaske, a yi maganar gaisuwa, a yi maganar sadaki. Amma idan na tuna a neman aure, babu ƙarya a cikinsa. Idan na fito na gaya namiji gaskiya, sai ya gudu. To a nawa tunanin, shin gaskiya Yi ƙaranci ne? Ƙarya ta yawaita? Ko kuma abin ba haka ba ne? Wannan shi ne labarina. Me shawararku a gare ni?
Ya zan na furta kalmar so ga wadda ba ta jina, dare safiya wannan abu shi ne yake damuna. Kullum mai nazari na, wai yaushe ne zan san cikar burina? Zan so a ce ta ji kalamina, ta san sirrikan raina.
To madalla, kun ji labarin wannan baiwar Allah ita kuma. Gashi dai tana cikin tsaka mai wuya. Rayuwa dai ta zama mata a hagunce, ta ina za ta ɓullo, ko in ce ta ina za ta nemi mafita shi ne kawai abin da take tambaya a gare mu da kuma baki ɗaya masu sauraro. Ni dai a nan zan dakata a cikin wannan shiri. A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da take ɗaukan nauyin kawo muku wannan shiri, sai injiniyanmu Abdulbasit Abdulmumin da yake rangada muku sauti har kuke ji yana zuwa muku rangada ɗau. Ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Bisalam.